Ƙarfi mu a wurin mu kan.
Kusan tun da suka sun dawo 9 mobile ɗin yanzu.
Eh, na mobile fa kamar da ana rubutawa. Matsala ta 33. Muna iya fara?
Na.
Bismillahir Rahmanir Rahim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Malam ya ce, ga tambaya an jefa ma a Sheikh Fauzan, ma taquluna fi man yutliqu ala al-umma al-islamiyyati al-mu'asirati bi annaha gha'ibatun? Me zaka ce game da wanda yake cewa yau al'umman nan tamu ta musulma ba ta, a yanzu ba al'umma ai. Ba al'umma. Yanzu za ku ji jikinku ya kasa gane me ma'anan ba al'umma. Abinda suke nufi shine babu daula. Babu daula curarriya guda ɗaya ta musulmi a haɗe. To don haka babu daula, babu umma, ba al'umma. Sun fassara wannan daular da al'umma. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake Makka, akwai al'umman musulmi kuma babu daula, kuma ga al'umma amma kuma babu daula. Don haka ashe akwai bukatan, akwai nazar cikin wannan. To mai malam zai ce, bari mu ji malamai za su bayani akan wannan qadiyar. Aljawab, a Sheikh Fauzan yake cewa alqawlu bi anna al-ummata al-islamiyya ghaiba yalzamu minhu takfiru ad-duwal al-islamiyya kulliha. Wato wannan yana lazimta kafarta dukkanin daulolin musulmi kenan ai. Dukkanin, domin yanzu ka ce babu al'umma musulma, to dukkanin, kamar yanzu mu ɗauki ƙasar Saudiya, to yanzu kana cewa ne su ma babu al'umma, mai ma'ana tun da kai kana nufin ba al'umma musulma, ai babu daula musulma. Shine mala yake cewa yana lazimta takfiru duwal al-islamiyyata kulliha, kafirta dukkan daulolin musulunci. Li'anna ma'anahu, Fauzan ya ce da min ma'ana wannan kalmar, laisa hunaka daulatun islamiyya, babu wata daular musulunci. Wa hadha mukhalifun liqaulir rasuli sallallahu alaihi wasallama, wannan maganar kuma ta saba ma maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa la tazalu ta'ifatun min ummati alal haqqi zahirina. Wato ba zai zamo, la tazalu, har abada ba zai zamo a ce wai al'umma ta'ifa min ummati, wata jama'a ta ƙwarai daga al'ummata ta gushe ba, alal haqqi zahirina, suna masu nasara akan gaskiya, la yadurruhum man khazalahum wala man khalafahum, wanda ya wulaƙanta su ko ya saba musu bai cutar da su, su ko oho. Al'umma ce tsayayya, ta riga ta miƙa ma Allah imaninta kuma ta samu daidaito da Alƙur'ani da sunna. Wai dan ka saba musu oho, wannan bai cutar da su, domin sun san cewa dole ne a samu masu yawan sabawa. Wannan ƙa'ida ce ta rayuwa, annabawa masu saba musu sun fi yawa akan masu yi musu da'a. Hatta ya'ti amrullah tabaraka wa ta'ala wa hum ala zalika, har al'amarin Allah ya zo suna nan akan wannan ƙa'ida tasu. A sama can akwai ishara da aka yi, aka ce daidai da yake cewa bi annal ummatal islamiyya ga'iba, wai faɗin cewa al'ummar musulunci ba ta, Walil asaf shadid, wato shi Abu Furaihan shi ya faɗi wannan, shi mai yin ta'aliƙin littafin kenan, yake cewa abin takaici mai tsanani a yau, fa inna ba'd al-muntasibina lid-da'wa, waɗansu daga cikin mutanen da suke nasabta kansu ga da'awa, mimman yaz'umuna annahum qadatu sahaba, cikin wanda suke rayawa wai su jagororin harka ne, jagorori ne a waɗansu nasu da'awoyin almaz'uma wanda suke rayawa, alqa منذ fatara muhadaratan fi madinati Ta'if bi'unwan al'umma al-ghaiba, wato da dadewa a garin Ta'if ya zo ya yi muhadara da yake yi mata suna wai al'ummar da bata, al'umman da bata, al'umman da ta ɓace. Wai musulmi ne al'umman da suka ɓace. To suna wannan tunanin ne su a wurinsu, domin abin da suke gani shine daula ita ce musulmi, in ba daula to mutane ba musulmi ba ne. To wannan kuskure ne, ba a ce a daula ne musulmi, in ba daula ba musulmi ba ne mutane. Saboda ina ba ku misali, ga rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktumu imanahu, mutumin cikin ministocin Fir'auna, Allah ya kira shi mumini, yana ɓoye imanin shi, ya ce a taktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, yanzu za ku kashe mutumin da yake ce muku abin bautan shi Allah, sannan wa qad ja'akum bil bayyinati, ya zo muku da hujjoji, yana hana a kashe annabin Allah Musa. To gashi ne cikin fadan Fir'auna ko mumini, kuma ba daula bace, amma tabbatar da imani shi. In Allah ya tabbatar da imanin mutum to babu wanda yake kore mishi, ba wanda yake kore mishi. Wannan muhadara ta Ta'if, kun san yawanci lokacin zafi nan suka fi taruwa su gabatar da abin nan, suna zuwa ne dai domin su ji sanyi yawanci. To amma a nan wurin sai ya zamo suna ta ilmantar da kawunansu. Ahlus sunna na yi dan agalabin waɗannan duk fatawoyin ma daga Ta'if ne wanda Fauzan ya gabatar, duk daga nan ne aka tattara su. Shi abin nan Furaihan ɗin ya tattara ya abin nan. Allahul musta'an. Khairan insha Allah. Na duba wani abu ne can ƙasa kuma aka gaya mana wannan bayani zai gabata insha Allah an jima kaɗan. Famahama kathurar dalal, Fauzan ya ce duk sanda duk yadda ɓata ta yawaita, wal ikhtilaf wal kufur, da yawan saɓani da kafirci, fala budda min baqa'i hadhihi at-ta'ifati al-muslima, ba makawa sai an samu ragowar jama'a musulma. Duk yadda kafirci da ɓata yayi yawa ya cika duniya, to mutanen kirki na nan, kamar yadda annabi yake cewa la tazalu ta'ifa min ummati zahirina 'ala al-haq. Falaysa hunaka ghiyab lil ummati al-islamiyya walhamdulillah. Fauzan ya ce babu wani bacewa da al'umman musulmi suka yi, wato bacewa a ce babu su yanzu sun ƙare, yawwa babu wani ƙarewa da al'umman musulmi suka yi. Wala yushtaratu fi al-mujtama' al-islami aw fi hadhihi at-ta'ifati al-mansura khuluha min al-ma'asi, ko ba a shar'anta ba wai al'umman musulmi ko kuma wannan jama'ar wacce take mai Allah yake taimakonta ta gaskiya din, wai ba ta sabo, ba a shar'anta cewa wai ba za ta iya sabo ba, domin ba wani mutum a duniya face yana iya sabo, domin ba ma'asumi ba ne ai. Li'anna al-ma'asi wujidat ala ahdi an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa ahdi khulafaihi Ai sabo ma an samu a zamanin manzo Allah sallallahu, an kuma samu a zamanin kalifofin shi lokacin suna mulki, an samu ana sabo. Lakinnaha kanat tuqawim wa tunkar, sai dai ana fuskantanta, ana inkaranta, ba a shiru a ƙyale ta ba. Wannan sai ya nuna babu wata al'umma ko daula da ba za a ga tana sabo ba. Idan sun ce Saudiya ba sa santa ne saboda ana sabo a ciki, to babu daular da ba a sabo, babu daular da ba a sabo. Kowace daula ana sabo a cikinta. To wannan malam ya yi raddi ne akan masu ganin cewa wai akwai al'umma ga'iba, al'umma ga'iba, wai musulmi amma kuma babu su yanzu, imana kamar an rasa mu kawai, ana neman yanzu a samar da al'umma ne. Da maganar baya da aka yi raddinta cewa yanzu ana jahiliya ce, zamanin jahiliya ne yanzu. To duk waɗannan kalmomi biyu kuskure ne, shine mala yake gyara mana cewa babu ɗayan biyu, duk ciki babu wani gaskiya a ciki. To wannan masu rubutunsu da dama sun yi rubutu a kai, suna gaya ma duniya su yanzu babu al'umma. Wasu kuma sun yi wani littafi wai Alfaridatul Ga'iba, cewa jihadi shine abu shika-shikan musulunci na shida, shine na shida, amma yanzu babu shi. Yanzu za su jaddada ne su dawo da shi. Irin waɗannan yawanci za ka same su irin mutanen su Usama ne, su ne masu wannan tunani, wai suna gani za su jaddada addini da wannan. Nan yana duba mana wannan marubucin littafin da ya yi mai suna Alfaridatul Ga'iba. Shi suka ce, dan wannan an ce shi ne asalin littafin farko da ya assasa tunanin irin wannan jihadin na yanzu. Wanda ya rubuta shi aka ce a Sheikhul Muhandis, a Sheikhul Muhandis, wato shaihin injiniya, shaihi ne injiniya Muhammad Abdulsalam Farj. In kuka kula, yawanci wani ɗan boko ne zai je nazarin shi, sai kawai ya ga cewa abin da ake yi shirme ne. Kamar da yadda Sayyid Qutb ya yi. Sayyid Qutb ai ba malam musulunci ba ne, ɗan boko ne, a Turai yake zama ma. Da ya ji an kashe Hassan al-Banna ya ce waye wannan Hassan al-Banna, bai san shi ba. Ya nemi bayani ya ji ɗan ƙasarsu ne, sai ya dawo ƙasar, ya yanke zaman shi ya dawo, yana nazari kan shi, yana taimakon kuma da'awar, domin ya ji kishi don me za a kashe musu ɗan ƙasa ana murna a Turai. Sai ya zo ya fara nazari, ya kundin bala, ya alkafara, ya fada cikin harkokin wallafe-wallafen musulunci, kawai ya hau rubutu. Shi yasa ba za ka samu aƙida ɗaya mai ƙaƙƙiya ba daga farkon littafin zuwa ƙarshe. A waɗansu wurare ayoyi fi zilalil Qur'an ɗin shi ya fassara su ne da fassarar Khawarijawa, a wasu wurare ya fassara su ne da mu'tazilawa, a wani wurare ya fassara su ne da fassara mata Ahlus sunna, a wani wurare ya fassara su da fassarar sufiya na wahdatul wujud, a wasu wurare wato gaba ɗaya babu aƙida ɗaya rak da za ka gani a littafin. Shi yasa abun akwai haɗari. Sai kuma ya je ya ɗauki hanya mafi haɗari, shine na ɗaukan makami a zubar da jini. To shi yasa abin ya kasance. Suka shirya shigo da makaminsu Misira, aka shigo da shi, aka kama shi, aka sami shaidu, aka kai shi kotu, suka yanke mai hukunci kisa, suka je suka rataye shi. Amma kada ku mance shi ɗan boko ne, haka yake, ko gemu bai bari. Da haka na yi sai gashin baki kaɗai na Hitler nan, irin shi ba, irin shi sa kot da necktie ya abin nan. To irinsu su ne su Usama. Usama shi bai ɗauki alƙalami ba ne, amma yana yin lakcoci.
Amma da ya ɗauki alƙalami, da shi ma zai yi irin abin da Sayyid Qutb ya yi.